عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, هذا الكتاب السادس من بين الكتب الست الصحاح، وهو سنن ابن ماجه القزويني. Babban malami ne Ibn Majah, littafinsa shine na shida. To yana da sharhi, ƙarshen wanda nasa ya fara sharhi shi malamin Muntaka Kumasi, yayi Alkawakibul Wahaja bi sharhi Sunan Ibn Majah, ya ɗauko muqaddima mujalladi biyu yake muqaddima. Wata rana je wajen shi Jidda, yana MBS Najeriya ne, yana Jidda yana aiki, yana ya shiga duk kasan Masar, Sham, sai littafai yana rubutu yana sharhi. Yace yayi mafarki Ibn Majah na dan shekara 30. Nace me ka fassara wannan mafarkin? Yace ya tabbatar da zai gama Ibn Majah bai mutu ba, ma'ana zai gama sharhin kafin ya mutu kenan. Kuma lokacin ya girma ya tsufa, duk wanda ya san shi shine abin nan Saifullahi Muntaka kuma sai uban shi Muntaka kuma sai library sana gidan shi da library sana Zaria. Da ya rasu a Jidda aka ɗebi littafansa duk aka kawo Zaria, aka buɗe library da sunan maktaba da sunan Malam Muntaka kuma sai Allah ya ji kansa da gafara. Babban malami ne, ya ba abin da bai karanta ba na lugha, tun daga Ghana har ya zo ƙasar Najeriya, har ƙasar su dama garin su ne Katsina, mutanen Katsina ne wannan kuma si ɗan uwansa ne. To Allah ya hore masa, eh, kana tambayar shi magana sai ba da jawabi. Na ce to Allah ya gafarta malam, sallallahu alaihi wa sallama, ina iyayenmu da malamanmu suka samu tsira da abincin Allah su tabbata a gare shi, sallallahu alaihi wa sallama, me ake fasarawa? To ina tsira aka zo salatu ba na tsira, waye zai iya fassara wannan magana? Eh, ya ce ai an fassara shi ne da lazimi, lazimi wanda ya samu kaza ai ya samu tsira kenan. To shi yasa sai aka je sallallahu alaihi wasallam, sai aka tafi sallallahu alaihi wasallam. Qala rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa yuzakkihim innaka antal azizul Hakim. Rabbana, Ubangijinmu, ya rabbana, wa ba'ath fihim, Allah ka aika a cikinsu, rasulan minhum, manzo daga cikinsu, daga gare su, yatlu alaihim ayatika, yana karanta musu ayoyinka, wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata, yana sanar da su da alqur'ani da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, wa yuzakkihim innaka antal azizul Hakim. Sa'annan kuma sai kawo aya ta biyu, wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikmata, kuma Allah madaukakin sarki saukar a gare ka alkitaba wal hikmata. Alkitaba alqur'ani kenan, wal hikmata as-sunna kenan. Wa 'allamaka, ya sanar da kai ma lam takun ta'lamu, abin da baka sani ba. Wa 'allamaka, ya sanar da kai ma lam takun ta'lamu, abin da da baka sani ba. Wa kana fadluha alayka azima. To a wajen wa 'allamaka din, ya sanar da shi, Allah ya sanar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da aka ce an sanar da kai, ma'ana da baka san shi ba kenan, ko ka san da shi, ka sanar da shi, ka san shi, da ka san shi baka san shi ba aka sanar da kai. To da abincin abubuwan da Allah ya sanar da manzon Allah, shin Allah ya sanar da shi komai ne, ko akwai waɗansu abubuwan da Allah bai sanar da shi ba? To sai mu ƙyale manzon Allah da kanshi shine zai bayani.
As'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitabika aw 'allamtahu ahadan min khalqika aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indak an taj'ala al-qur'ana al-'azim rabi'a qalbi wa Nura sadri wa jala'a huzni wa dhahaba hammi wa ghammi. Wannan manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallama ya ce ranar tashin alkiyama, addu'an manzo Allah ke ranar tashin alkiyama, kowa za a je, ku je wajen wani, ku je wajen wani, kowa sai a zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace sai ya je ya faɗi yayi sujjada, sai Allah ya masa ilhamin abin da bai sanar da shi ba da ba haka ba ne ba. To sai ya ɗauke na taibon Allah yana kirari, sai Allah ya ce irfa rasaka ya Muhammad was'al tuta wasal tuta washfa tushaffa wa yu'allimuhum alkitab, ya sanar wa 'allamaka ma lam takun ta'lamu, al-ashya allati lam yakun ya'lamuhu 'allamahu Allah subhanahu wa ta'ala. Zalika abin da ke faruwa shine duk abin da baka san shi ba, ko hijabi na zamani ko hijabi na bigir zamani, ko ya kasu kashi biyu, zamanul madi wa zamanul mustaqbal. To Allah ya sanar da manzon Allah zamanul madi, ya sanar da manzon Allah zamanul mustaqbal. Abinda zaman mana hijabul makani kuma Allah ya sanar da manzon Allah har abin da ke cikin zukatan mutane, wa yaquluna fi anfusihim laula yu'adhibuna Allahu bima naqulu. Wa ya sanar da manzon Allah wannan? Allah madauki sarki ya sanar da shi. Amma hijabul madi, abubuwan da ya suka gabaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya sanar da shi. Don Allah yana mishi minna, yana cewa wa ma kunta ladaihim idh yulquna aqlamahum wa ma kunta ladaihim ayyuhum yaqul ayyuhum idh yulquna aqlamahum ayyuhum yaqul maryama wa ma kunta ladaihim idh yahtasimuna wa ma kunta thawiyan fi ahli Madyana wa ma kunta wa ma kunta. Duk ai baka lokacin da aka yi suratu Yusuf baki ɗaya tambaya aka yi, sai Allah ya sauka masa da suratu Yusuf. Abubuwan da suka gabata kenan Allah ya sanar da shi. To zamanin mustaqbal kuma sahabi ya ce manzo Allah ya salla asuba, ya tashi ya hau kan minbari, ya ba mu labarin ma kana wa ma yakunu ila yawmil qiyama. Ba shi kenan ba? Duk muna zaune nan, abin da ya gabace mu sani ba, sai dai a ba mu labari ko mu karanta mu ji. Abin da zai zo gaba ba mu sani ba, sai in manzo Allah ya fara mana. Yanzu kuma alhijabul makani, kariya, hijabi na bigir, dukkan mu gashi muna zaune nan. Hijabul zamani, ba wanda ya san abin da ya taba faruwa a nan shekaru 200 da suka wuce. Hijabul makani, gashi nan muna zaune yanzu, waye ya san me yake gudana a Tal'udu? Waye zai san me yake gudana a gidan Murtala? Saboda hajaza bainana, akwai hijabi tsakaninmu da abin da ke faruwa. To duk manzon Allah, Allah ya sanar da shi, wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. To sa'an nan sai Sunan Ibn Majah, al-Hafiz Abi Abdullah Muhammad ibn Yazid al-Qazwini, Ibn Majah. Majah sunan mahaifinsa ne ko kakansa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa muhibbihi. Wa alihi wa sahbihi wa muhibbihi. Qala babu ittiba'i sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Abinda Ibn Majah ya fara kenan. Wai kafin ka san komai ma, kafin ka yi alwala, kafin ka yi wanka, kafin ka yi sallah, azumi, hajji, ma'ana ka san darajar sunnar ma'aiki, don shine turanci da turakun rayuwa kenan. In baka san sunnar ma'aiki ba, duk abin da zaka yi kana yi ne a cikin duhu, lalabe kake a cikin duhu, ba haka ba ne ba? Dukkan mu kowa sai ka girma, wannan ya aure ya hayayyafa, wannan ya yi karatu ya jima, ya karanta lahallari, ya karanta kowa ya kasa fahimta me ke cikin lahallari din, saboda me ba a fara karanta sunnar ma'aiki ba sallallahu alaihi wasallama. Sai da aka yi nisa cikin rayuwa, sannan aka zo ana bi a hankali a hankali. To lokacin kuma kowa ruwa ya kai masa a wuya, to ya sai in kai sa'a kaɗan kwaci kanka kaɗan ka yi sa'a, wani ya riga ya Allah ya kiyaye, wani kuma ba yadda za ka yi. Shi yasa sai ce a fara da sanin sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Babu ittiba'i sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, babi bin man sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, saboda shi ya ɗauko ma'ana na ƙarshe kenan, tauhidi na ƙarshe, tauhidul uluhiyya, tauhidul rububiyya, tauhidul asma wa sifat, tauhidul ittiba.
At-tauhidul ittiba, tauhidul ittiba shine ka kadaita bi Imam manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kadai biyayya. Ka yadda ka kadaita Allah da bauta, haka za ka kadaita manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da biyayya. To ba za ka san wannan ba sai ka karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu abin da zai daidai da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk littafan da muke karanta, littafan fiqh, ba su da iko su zama zaman kansu kamar yadda hadisin manzon Allah yake. Duk littafan fiqh da muke karantawa, muna karantawa ne don su fahimtar da mu mai manzon Allah yake nufi. Amma an ka ɗauke su su ma zaman kansu suke, hadisan manzon Allah zaman kansu suke, kai kuskure. An fahimta? Kana karantawa ne don su kama hannunka su nuna maka yadda za ka fahimci abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi. Ba haka ba ne ba? Wa yaqtadi bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, haka ya faɗa. Eh. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة، فرق حديثي كنكو. قال حدثنا شريك عن الأعمش عن أبي صالح عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، يتي منزل الله صلى الله عليه وسلم ياتي: ما أمرتكم به فخذوه وما نهيتكم عنه فانتهوا. Abinda na umurce ku da shi, ku ɗauke ku yi aiki da shi, ku karɓa ku yi aiki da shi. Wa ma nahaitukum anhu fantahu, abin da kuma na hane ku, ku hanu. Nan sai bar mas'alar guda biyu, da umurni da hani duk ɗaya suke, babu bambanci tsakani. Sai hadisin da zai zo baya an bambanta tsakanin umurni da hani. Abinda na umurce ku, ku ɗauka, ku yi gwargwadon abin da za ku iya. Abinda na hane ku, ku bari, ba a ce ku bari gwargwadon abin da za ku iya ba. Me bambanci tsakanin wannan? Haka aka kawo bambanci. Zalika ma sanakrahu insha Allah. Ma amartukum bihi fakhudhu wa ma nahaytukum anhu fantahu. Aina mutabaqatu hadha al-bab bi hadha al-hadith? Ma mutabaqatu hadha al-bab bi hadha al-hadith? Ittiba'i sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Abinda na umurce ku da shi, ku riƙe shi. Abinda na hane ku, ku bari. Babu wani makhlukin da ke zai daga yatsan sai faɗi wannan abin sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. قال حدثنا أبو عبد الله قال حدثنا محمد بن الصباح قال أخبرنا جرير عن الأعمش عن أبي صالح عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ذروني ما تركتكم. ما معنى ذروني ما تركتكم؟ Duk ku bar ni, ku ƙyale ni, wanne ne yafi dacewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ku bar ni, ku ƙyale ni. Matukan na ƙyale ku, ku ƙyale ni. In kuka tambaye ni abu na fada ba ku yi aiki da shi ba, za ku halaka. Zaruni, ku bar ni. Zarni wa man khalaq, ƙyale ni da wanda ku rubu. To amma in ana tafiya sai a nemi wace kalma tafi dacewa. Kamar manzo Allah ya ce ku bar ni ko ku a'a ku ƙyale ni. Wane fi laushi? Eh? Ku fa ƙyale ni, matukan na ƙyale ku ban ce muku komai ba. In na ba ku dama ku tambaya, ku tambaya. In kuna tambaya ku tambayi wannan, in zan faɗa muku abubuwa da za ku zo kuma in su ba za ku yi aiki da su ba sai ku halaka. Zaruni, ku ƙyale ni, ma taraktukum. To taraktukum, taraka shi kuma fa, eh, ku ƙyale ni matukan na ƙyale ku, ku yi shuru matukan na yi shuru, ko ba haka ba ne ba? Fa inna ma halaka man kana qablakum, abin da ya halakar da waɗanda suka gabace ku, bi su'alihim, da tambayawan tambayarsu, su tambayoyi annabawansu, wa ikhtilafihim ala anbiya'ihim, sannan kuma su saba wa annabawansu, su suka tambaya ya ka faɗa musu ko su kasa yi. Fa idza amartukum bi shay'in, inna umurce ku da wani abu, fakhudhu minhu mastata'tum, ku ɗauki ku karɓi abin da za ku iya a ciki. Wa idza nahaytukum an shay'in fantahu, inna halaiku abu kuma ku hanu. Me yasa ya kawo sharadi nan, can bai kawo sharadi ba? Saboda aiki yana da nauyi, yana da wuya.
Ɗaukar shi duka zai yi wahala, amma bari ƙofa ka bari shi kenan, bari dama taimaka maka yake. Sabon Allah duk nauyi ne da shi, wahala ne. Kana bari ai ka huta kenan, duk abin da aka ne ka bari, amma abin da aka ce ka yi to sai ka ɗauki gwargwadon abin da za ka iya. Shin wannan magana alal umumi ne ko ya taju ila takhsis? Ma amartukum fakhudhu bi shay'in fa idza amartukum bi shay'in fakhudhu minhu mastata'tum. Hal hadhihi al-istita'a tashmalu jami' al-awamir? Manzo Allah ya umarce mu yi salloli guda biyar: asuba, azhar, la'asar, magriba, isha. Sai mu ɗauki wanda za mu iya? Eh, yes. Sai a ɗauki me? Duka. Manzo Allah ya umarce mu azumi, zakka, sai mu ɗauki wanda za mu iya? Sai a ɗauki duka baki ɗaya. To abubuwa, akwai abubuwan da suke na filfili ne, ƙarin alkhairi ne, abubuwan da zaka iya ɗaukan abin da zaka iya, abin da ba zaka yi ba sai ka bar shi, kuma baka da laifi, sai dai ka rage makanka samun lada. Wa idza nahaytukum an shay'in fantahu. In na hane ku nace kar ku yi abu ko menene, ku bari, ku bar shi, ku hannu. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا أبو معاوية ووكيع عن الأعمش عن أبي صالح عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man ata'ani faqad ata'a Allah wa man asani faqad asa Allah. Duk wanda ya bi ni, yayi min biyayya, tabbas dahir, babu ko shakka ya tabbatar da ya bi Allah. Wa man asani, duk wanda ya saba min, ya tabbatar da ya saba ma Allah. A nuna min wani makhaluki ɗaya da ke da wannan darajar banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani da za ka yi mishi biyayya sun yayi ma Allah da manzon sa biyayya. Makhaluki ɗaya banda manzon Allah ce man ata'ani faqad ata'a Allah. Babu wani. Duk wanda za ka yi ma biyayya sai in yayi ma Allah da manzon sa biyayya. To shi yasa in ka bi manzon Allah ka bi Allah, baka da ko shakka. In ka saba manzon Allah ka saba wa Allah. Amma duk wani makhluki, duk wani malami, ba nan ne don ka bi shi bai zama ka bi Allah. Inna atana sadatana kubara'ana fa adalluna sabila. Inna atana sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila. Ba haka ba ne ba. Manzon Allah kadai shine ke da wannan daraja. Shi yasa ya ce maka ka hutar shi kanka, wa ma sahha anhu min hadithin faɗin bi. Da'u kull qawlin inda qawli Muhammadin fama aminu fi dinihi ka mughamir. Sa'adatuna mashrutatun bittiba'ihi. Sa'adatuna, arzikin mu duniya da lahira, daɗin kanmu duniya da lahira, mashrutatun, an sharɗanta da wannan abin ne bittiba'ihi, sai in mun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa man hada anhu, duk wanda ya kauce ma hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fai azumin fala, wai ku yanke ƙauna da cewa mai shi zai tsira, ya kauce, ya faɗi, ya halaka. An fahimta? To shekara nawa ana karanta shi ne? Eh? Ana ne? In ji wa ya ce maka? To ai ba abin da suke karanta sai larabci da fikihu, akwai luga da fikihu, akwai na uku luga da fikihu. Ishirin ya kanta ana karanta ta idan luga, ishiriniya, hamziya, Witriyya, tsantarani, taibatul garra, menene da menene suna nan dai. قال حدثنا محمد بن عبد الله بن نمير قال حدثنا زكريا بن عدي عن ابن المبارك عن محمد بن سوقة عن أبي جعفر قال يتي كان ابن عمر، عبد الله بن عمر يا كسنتي بغشي بحيب الدنيا، إذا سمع من رسول الله صلى الله عليه وسلم حديثا، إن يجي حديث daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, lam ya'duhu wa lam yuqassir anhu, baya ƙari baya rage.
In dai an ce manzo Allah ya kaza, ba zai kara ba, ba zai rage ba, zai aiki da shi haka. Shi yasa ya zama Abdullahi dan Umar. Kai da kanka kana cewa radiyallahu anhu, shugaban bin sunna ke. Suna tafiya da manzo Allah za su maka wani bishiya, manzo Allah ya je yayi kailula, in suka tashi sai je ko ba ya ji sai shi ma me na ga manzo Allah yayi. Wani inda manzo Allah yake wa ya je zagaya sai labe ce a haka manzo Allah ya shi yasa ko baya ji fitsari ko baya buƙata sai je. An fara kenan, Ibn Majah ya fara mana da kitabus sunna. Abu Dawud sai da muka yi shekaru da shekaru sannan muka zo as-sunna wal adab, ba haka ba ne ba? To sai kai ma ka fara daga yanzu. Man ata'ani faqad ata'a Allah wa man asani faqad asa Allah. Wannan abin akwai biyayya ga manzo Allah kuwa? Wannan abin ba saba manzo Allah ba ne ba? Zaka ga yadda zaka zama, wallahi zaka zama, zaka ga yadda zaka zama. Sai kai ma ka bi Abdullahi dan Umar. In ya ji hadisi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, lam ya'aduhu, ba zai tsallake shi ba, ba zai ƙari ba, wa lam yuqassir dunahu, ba zai rage ba, daidai wa daidai haka zai aiki da shi. Za mu iya tarbiyyantar da kanmu, za mu kwatanta, za mu iya gwadawa, ko mu yi karatun tabarrukan mu samu lada ta'abbudan, ko mu tafi akan tarbiyya. قال حدثنا هشام بن عمار الدمشقي قال حدثنا محمد بن عيسى بن سميع قال حدثنا إبراهيم ابن سليمان الأفطس عن الوليد بن عبد الرحمن الجرشي عن جبير بن نفير عن أبي الدرداء قال يتي خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم ونحن نذكر الفقر ونتخوفه. Wata rana manzo Allah ya fito mu, ya fito wajen mu, sai same mu muna tattaunawa game da talauci. Wa nuzhiru, muna bayyana tsoron talauci, muna tattaunawa muna tsoron talauci. Ai talauci ba shi da daɗi, ba shi da kyau ko. Shi yasa suka sifar da suka bashi talauci, mutum ne baki mai gizo da doro da tozo da annakiya. Ka san annakiya? Duk wanda yake tsohuwar da raka duba gindinta ga gani biya take zama to annakiya. Idan ya bi yaro ya mai tattankware shi ya mai shi tsoho da ƙarfin tsiya. Wa nanu nadhkuru al-faqra wa natakhawwafu. Muna magana game to talauci, irin rayuwa ya za a yi, muna bayyana tsoron talauci. To ya za a yi da wannan rayuwa, ga talauci, ga kaza kaza kaza, a bar mata su yi ta wahala da yaya, da mace ta haihu mijinta ya sake ta ko ya mutu, shikenan sai a barta da wahala. Man ga masu hali ma su kare, balle mu talakawa, ya za mu yi talauci, za mu zauna lafiya ne ko mu ma za mu saki imanin mu mu nemi dukiya? Ana ta tattaunawa. Za mu iya riƙa makami ba mu yi sata ba, za mu iya kaza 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 kaza. A to kai dai ka je ka riƙe ka gani maka ɗauka aje a barka, kowa sai ya mika kai bori ya hau da Tafawa Balewa ya gaskiya ina su kai shi, da Sardauna ya gaskiya na su kai shi, da ya baka je ka aje kai ma kana ce lahira ai ba kai kaje za ko na. Ana tattauna ba haka ba ne ba, ana bayyana tsoron talauci. Sai ga manzo Allah ya fito, fa qala sai ce al faqra takhafun, tsoron talauci kuke, talauci kuke tsoro, tsoron talauci kuke, talauci ne ke baku tsoro. Wallazi nafsi biyadihi, na rantsa da sarkin da raina ke hannunsa, la tusabbanna alaikum ad-dunya sabban, na rantsa da sarkin da raina ke hannun shi, wallahi za a kwararo muku, za a zubo muku, za a buda muku duniya, a kwararo muku ita sabban, hatta la yuzighul qalbu ahadikum izagatan illa hiya, har za ku zamo dukkan ku ba wanda zuciyarsa za ta fuskanci Allah, duniya take so. To manzo Allah yana musu rantsuwa Allah zai zo. To me yasa manzo Allah bai roka lokacin su kuɗi yayi yawa ba?
Manzo Allah ya ba su labari, wallahi za kwararo muku dukiya duniya. Ƙasashen musulmai, ƙasashen Larabawa duka akwai wanda ya kai su man fetur a duniya. A lokacin da su manzo Allah ke cin dabino da ruwa su sha dabino din, Allah ba shi da iko fitar da man fetur, ba shi da iko fitar da kuza, ba shi da iko fitar da kaza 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 kaza. Ya fi son ku ne sama da manzo Allah, ko ya fi son manzo Allah sama da ku? Ba a ce mala'ika ya zo ce ya Muhammad, menene ya damu duwatsun maka so kake zama zinariya? Ya ce a'a, a bar ni talaka, wata rana in ci goshi da shekar nan, wata rana rasa da koma ga Allah ina roƙonsa. Waɗanda Allah ya malalo musu dukiyar, ya kwararo musu dukiyar, Allah ya fi son su ne da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah ya musu rantsuwa, dukiya za ku samu dukiya har ku waye gari dukkan ku ba wadda zuciyarsa za ta koma ga Allah, duk zuciyarku ta dawo ga duniya. Sarki kuɗi yake so, dan siyasa kuɗi yake so, mai mulki kuɗi yake so, malami kuɗi yake so, mace kuɗi take so, babba kuɗi yake so, yaro kuɗi yake so. To a nuna mana yadda za a yi a zauna lafiya. Mace huɗu suna ƙarƙashin mulki ɗaya, ba kishi kenan ba. To duk waɗannan duk suna ƙarƙashin neman kuɗi. Me zai sa a zauna lafiya? Wannan na kishin wannan, wannan na jin haushin wannan, wannan na hasadan wannan, wannan na zagin wannan, wannan na hantara wannan, wannan na makarkashiya da wannan. Sa'annan kuma ce ana so a zauna lafiya. Wata riwaya manzo Allah ce lal faqra akhsha alaikum, ba talauci nake muku tsoro ba, abin da nake gudu kar a buɗa muku duniya, ku zo ta yi yawa, ku zo kuna munafasa, kuna kiyaya da juna, ta halakar da ku kamar da halakar da wanda suka gabace. Al faqra takhafun, talauci kuke tsoro, ko kun san menene kuɗi kuwa? Ai kuɗi abdun mukhlisun idza araftahu, wa idza jahaltahu sayyidun radi'un. Kudi bawa ne mai ikhlasi, mai biyayya. In kasancewa kuɗi an yi shi ne don kai ka bautatar da shi, duk inda ka aike shi ba zai je ba. Ka ce ma kuɗi ina son tuwo in ci yau, tuwo nake so in ci, sai kuɗi ya ce me? Sai me? Sai je kawo. Yau mota nake son na hau, yau riga nake so, yau kaza nake, duk an ka taba aikan kuɗi ya ci zuwa, dole zai je. Duk abin da kake yaya ɗan garo shi kai ka taba yin kuɗin ne ga yadda ake yi. Haka suka siffata shi, almalu abdun mukhlisun wa muti'un wa sayyidun radi'un, shugaba ne kuma mummunan shugaba. In ka san cewa Allah halicci kuɗi ne duka ya amfani da shi, gida nake so kuɗi shi kama gida, mota nake so kuɗi shi kama, duk inda ka aike shi zai je kama ka abin da kake so, ba shi da kiyaye kuma ba zai kiya ba. Amma har ka fahimci kuskure kana bauta ma kuɗi, to wannan kuɗi shi zai sa kai ƙarya, kai yaudara, ka ci amana, kai zalunci, kai sata, kai tsafi, kai sihiri, ka rabu da imaninka. Saboda me? Kana tarawa. In dai tara shi za ka yi, ba za ka taba wadatuwa ba har abada. Ina son na tara, kana son ka tara, yana so ya tara, tana son ta tara, suna son su tara, muna son mu tara. Yaushe Najeriya za ta ginu kamar Dubai? Yaushe Najeriya za ta ginu kamar Paris? Yaushe Najeriya za ta ginu kamar Jidda? Sarakunan Saudiya su masu za su zo ziyara Kano, za su zo ziyara Abuja, su ga abubuwan da ba abubuwa masu kayatarwa. Kamar yadda 'yan siyasa kuke zuwa, masu kuɗi za su Dubai su ga gidan da ya fi komai tsawo a duniya, su ga kasuwanci, su ga abubuwan da ba su taba gani ba. Tare da cewa a lokacin da Najeriya da Dubai suke tafiya har zuwa 1974, Najeriya fara gaba da Dubai. Har zuwa 1974 ɗaliban Dubai a jami'ar Islamiyya ƙauyawa muke ganin su, gidada muke ganin su, da shigarsu da komansu. Ba Dubai ba, sauran ƙasashen duka. Duk wanda ya san ya taba zuwa umra ko hajji 1970, 1969, 70, 71, 72, ka tambaye shi jikin aramin Madina ya gidaje suke. Akwai lokacin da makara da hala makara ba za ta shiga. Ka tambaye su ya kasan Maka take. Daga 1974 kenan zuwa yanzu suka mai da kasan suka fi duniya ko suka fi kodin duniya. To yaushe mutanen Najeriya za su fahimci ba abin a zo a gani ba ne na ce ni zan gina kaina na ɗebi kuɗi na tara? A'a, ka ɗebi, a'a, abin a zo a gani mu ɗebi kuɗin mu gina ƙasar, sai ƙasar ta zama mu ma ba mu buƙatar mu je ko ina, sai dai a zo mana.
To kaga ya zama sayyidun radi'un ke, kowa ya tara kuɗi yake so, kuma ka tara kuɗin da hajji ko kinka ba san abin da za su yi da shi ba, kuma har yanzu kana tara. To sai Allah ya zubar da mutuncin kowa, kowa sai ya tara kuɗi yake, kuma kowa ya kasa zama lafiya, kuma kaɗan Allah ya ƙyale su da mutuncinsu, ya bar musu mutuncinsu. Kashi 90% duk mutunci ya zo. To in babu mutunci, yaushe za a zauna a ji daɗin rayuwa? Yaushe za a mutunta juna? To shine suka ce almalu abdun mukhlisun wa muti'un wa sayyidun radi'un wa qabihun. Abdun muti'un, ka aike shi duk abin da kake so zai je maka. Sayyidun radi'un, saboda shi zai sa kai ƙarya fa. Kuma Allah ce ala la'natullahi alal kadhibina. Shi zai sa kai yaudara, shi zai sa ka ci amana, shi zai sa kai zalunci, shi zai sa ka rasa ka rabu da imaninka. To kaga ya zama kuma sayyidun radi'un, ya bautatar da kai, ya sa ka zama bawan sa. Al faqra takhafu, talauci kuke gudu, wallahi la tusabbanna alaikum ad-dunya hatta la yuziqu qalba, har za ku waye gari babu ɗaya a cikin she zuciyar ta karkata zuwa duniya. Da ko ba haka tarbiyyantar da ku ba, ba ka bar ku ba, na bar ku akan zuciya fara fes, banda Allah ba abin da ta sani, banda lahira ba abin da ke gabanta. Amma saboda duniya ta kwararo muku, kowa sai ya manta da lahira, kowa ya manta da Allah, duniya yake so. Hatta la yuziga qalba ahadikum izagatan illa hi ay illa hiya. Alkinaya tarji'u ila maza? Ad-dunya. Wa aymullah, na rantsi da Allah, manzo Allah kenan fa, limamin gwaggo ya faɗi magana sai ya yi rantsuwa, to balle manzo Allah ce wallahi laqad tabbas taraktukum ala mithli albayda, na bar ku zukatan ku farare ne fas, banda Allah ba abin da suka sani. Lokacin ba duniya, amma duniya ta yi yawa. Lailuha wa naharuha sawa'u. Munasaban wannan kenan, kawo wannan kalmar baya, abin da ake nufi ala taraktukum ala mithl albayda, zukatan ku farare ne, banda bin Allah ba abin da suka sani, saboda ba shi da kasuwanci, ba shi da menene da menene, me zai sa kuma ya shagala da duniya? Amma da duniyar ta faru, da duniyar ta samu, me yasa aka samu aka ci nasara a cikin yaki? Da a ce da Allah ya kuma zo Allah ya aiko shi ne cikin 'yan birni, da addinin musulunci ba zai ci nasara ba, yaki yaki ba za su ci nasara ba abadan. Da birnin ci ba za ci nasara ba. Mutane ne ‘yan kawai ba sa mallakan komai sai rakumin shi, sai ceman shi, duk ko'ina garin shi ne, duk inda aka je garin shi ne, inda aka je aka yada zango ya kafa garin shi kenan. Ba shi da albashi, ba shi da sabuwar mota, ba shi da gida mai kyau, ba shi da komai da zai riƙe shi ya hana shi zuwa yaki. Amma yanzu kai kana da albashi ko fensho, kana da kasuwanci, kana da gida da baka so ka bar shi, kana da in za a kashe musulunci ma sai dai a kashe musulunci. Ba za ka iya ba, ba za ka iya ba. A lokacin Allah ya madawakin sarki ya ga dama al'amari ya tafi, shi yasa larabawa ne, badawa mutanen kauye ne, ruhan nasu ruhan, in sun tashi daga tudun Yola suka je Gezawa suka yada zango gari kenan. In sun tashi suka zagaye Bici garin su ne, da rakumansu da abincinsu da shemansu. Amma yanzu kai kana da gidan miliyan 30, ba inda za a je. Eh, ya aka yi? Kana da motar miliyan 3, kana da abubuwan da suka shafe ka, yau akwai buki nan, gobe akwai buki nan. Lisanul hal, duk harshen hali na musulmai su ne idhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'id. Ba haka ba ne ba? Qala Abu Darda'i sadaqa wallahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Sadaqa wallahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tarakana wallahi ala misli albayda, layluha wa naharuha sawa'un. Manzo Allah tambaye sahabi kaifa asbata, shi ce asbahatu kaza kaza kaza. Yace babban magana fa ka faɗa, ka san dalilin abin da ka faɗa. Ina dalilin da abin da ka faɗa? Yace wallahi manzo Allah na waye gari da samu da rashi duk ɗaya ne a wajena. Manzo Allah ce arafta falsa, ka san hanya karki. To abin da ya saura mana za mu yi kenan Allahu akbar ko Allahu akbar, shi kenan an gama an tashi an bar tarbiyyar a wajen. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن معاوية بن قرة عن أبيه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، يتي منزل الله صلى الله عليه وسلم يتي لا تزال طائفة من أمتي منصورين لا يضرهم من خذلهم حتى تقوم الساعة. لا تزال طائفة من أمتي، الطائفة mutane daga uku zuwa adadin abin ne mutane ba za su gushe ba a cikin al'ummata, Allah ya taimake su masu nasara. La yadurruhum man khazalahum, wanda ya tabar da su ba zai cutar da su ba hatta ta kuma sa'a, har a tashi alkiyama. Ka goyi bayan shi ko kar ka goyi bayan shi, wallahi tallahi ba zai damu ba. In kaga ina son ka mara min baya ko kana son mara ka baya, akwai matsala, akwai matsala a ciki. Ba haka ba ne ba? To za mu. قال حدثنا أبو عبد الله قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا يحيى بن حمزة قال حدثنا أبو علقمة نصر بن علقمة عن أمير بن الأسود وكثير بن مرة الحضرمي عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، منظور الله صلى الله عليه وسلم لا تزال طائفة من أمتي قوامة على أمر الله، قوامة على أمر الله. وإنس الأمة cikin al'ummata jama'a duk caccazawar duniya, duk masifar da za ta zo, duk abin da zai zo ya faru, suna tsaye daren dakan akan riƙe addinin Allah da tallata addinin Allah da yada addinin Allah. La yadurruha man khalafaha, wanda ya saba mata ba zai cutar da ita ba. Ka goyi bayan su ko kar ka goyi bayan su, ba ruwansu. Ka goyi bayan su da ka goyi bayan su duk ɗaya ne. In kaga ina son ka goyi bayana to akwai matsala. Amma in Allah aka sa gaba, duk wanda zai goyi bayan kai goya, ko wanda ba zai goyi bayan kai, Allah ce wala yansuranna Allahu man yansur. In kaga ina son ka goya min baya to akwai matsala, akwai rashin ikhlasi a cikin al'amarin, akwai karkata zuwa duniya a cikin al'amarin, akwai son mulki a cikin al'amarin, akwai kaza a cikin al'amarin. Amma in sai kake darar da kan akan gaskiya, wa yake goyon bayan gaskiya? In Allah ya goyi bayan ka kuma ina ruwanka da wani? In Allah bai mara ma ba duk duniya, wa'alam anna ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lan yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allah laka. Wa'alam anna al-ummata law ijtama'u jami'an ala an yadurruka bi shay'in lan yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allah laka.
يضروك.
لن يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك. رفعت الأقلام وجفت الصحف. Wannan matsaloli an gaba da su, sura bayyana su. In kana riƙe da gaskiya, kana kan gaskiya, ina ruwanka da wani ko ba ko wace? Sai dai zo neman tabarruki wajenka. Amma in ba da shi ba ba zai yi ba, in da shi ba zai yi ba, in ba da shi ba zai yi ba, in ba da kaza ba zai a matsala ta dagule. An tashi kan turba, an tashi kan ikhlas. Mu harhadu Ko mu wasai an shiga an fita, an fita nan an shiga nan, ai turmutsalli an shiga nan an fita nan, an mas'ala ta zama mai wasan yara. Kuma ba komai ba saboda mai duniya kaɗai ake buƙata. In lahira kake buƙata, waye zai mara ma baya? Allah. In Allah ya mara ma baya, ina ruwanka da wani ko wacce? Babu. Haka ne ko ba haka ba ne ba? Eh? Haka ne ko ba haka ba ne ba? To ka kiyaye Allah. Ihfazillah yahfazka. Ihfazillah tajidhu tujahak. Qala haddathana Abu Intu. Muna karanta muna fada a hankali, mai yiwa Allah zai muna muwafaka, zuciyar ta buɗe, mu samu ƙarfin hali, Allah ya tabbatar da digadigan mu, sai ga al'amari al'amuran suna tafiya kamar yadda za mu karanta wannan hadisi insha Allah. قال حدثنا أبو عبد الله قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا الجراح ابن مليح قال حدثنا بكر ابن زرعة قال سمعت أبا عنبة الخولاني وكان قد صلى القبلتين مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kaga shi ma darajar sa kenan, yayi sallar qiblatain tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala, ya ce sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana fadar cewa la yazalu Allah yaghrisu fi hadha ad-din gharsan yasta'miluhum fi ta'atihi. Allah ba zai gushe ba, yaghrisu ay yuthabbita, yana me? Eh, ina ma yawa yana dasawa, ina ma na dashe, ina ma na yana dasawa. In an dasa abu sai yayi me? Yuthabbit. Allah yana tabbatar da digadigan su. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah yana dashen mutane, yana tabbatar da digadigan mutane fi hadha dini gharsan yasta'miluhum fi ta'atihi. Ma ma'ana yasta'miluhum fi ta'atihi? Suna aiki a cikin bin Allah madaukakin sarki, ko kayi ko kar kayi dan kanka. A sama duniya akwai wani wuri ana ce da shi Baitul Izz. Tunda aka halicci duniya kullum mala'iku 70,000 za su zo su yi tawafi su tafi, sai gobe, sai ranar tashin alkiyama. Gobe wa'ansu za su zo, shekaran jiya wa'ansu suka zo, jiya wa'ansu suka zo, yau wa'ansu, gobe wa'ansu, haka za a ce har ana da kasa. Aka ce wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. To mala'iku nawa kenan suke wannan ke Baitul Izz tunda aka halicci duniya har adadin kasa? Akwai mala'iku da ake ce da su Aliyu, su ba su da alaka da kamar yadda mala'ika Jibrilu kamar zara'a, ba su da harka sai Allah, ba su da wata alaka sai Allah. Ba za su rubuta aikinka ba, ba su da alaka da kasa da kai ma, ba su da komai, Allah kadai suka sani. Haka Allah ya halicce su. Shi yasa ma mana aka harta su da akunta kaza kaza abukunta min al'alin, ko kai kana cikin waɗanda su ba su da alaka da harkar kasu duniyar nan, ba su san komai ba sai Allah da ya halicce su. Haka wannan mala'iku duk wayon garin Allah 70,000 za su zo su yi tsawafi, sun gama kenan sun tafi. Ina suka tafi? A wani sto, a wace ƙasar, a wace duniyar? Ba za ka iya fahimtar inda suke ba. An dai faɗa maka abin da hankalinka zai ɗauka ya ɗauka. Tun da ce wa ma ya alamu junu da rabbika illa huwa. To balle kai sallar ka kana Allahu akbar, ga ka kasuwa, ga ka kan hanya, ga kana faɗa, ga kana murna, ga ka samu kuɗi, ga kana kin kuɗi. Lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Yasta'miluhum fi ta'atihi. Duk inda abu ya kai da shiriri cewa da lalacewa da bai, akwai bayan Allah da banda addinin Allah ba abin da ke gaban su, ko ka san su ko kar ka san su. قال حدثنا يعقوب ابن حميد ابن كاسب قال حدثنا القاسم ابن نافع قال حدثنا الحجاج ابن أرطاه عن عمرو بن شعيب عن أبيه قال Qama Muawiyah khatiban, sayyidina Muawiya ya tsaya yana kutuba. Fa qala, sai ce, aina ulama'ukum, aina ulama'ukum, ina malamanku, ina malamanku, ku mutanen Kano, ina malamanku? A Madina kenan yake wannan magana. Samitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana fadar cewa la taqumu as-sa'atu illa wa ta'ifatun min ummati zahiruna 'ala an-nas la yubaluna man khazalahum wala man nasarahum. Ba za a tashi alkiyama ba sai dai akwai mutane a cikin al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zahiruna ay ghalibuna, sun rinjaye kowa, sun fi ƙarfin kowa, duk yadda kai ba za ka yi ba yadda za ka yi da su. Alan nas la yubaluna man khazalahu, ba ruwansu da wanda ya tabar da su, da wanda bai mara musu baya ba, da wanda bai zo shigo, bai shigo cikin su ba, da wanda bai mene ba, wala man nasarahum, ko wanda ya zo tare da su, da wanda ya zo da wanda bai zo ba, duk ɗaya. Ka taba ganin haka? Shine aka yi manzo Allah ka ce afuwun aniz zallati hatta ka annahu sawa'un alaihi man yuti'u wa man ya'si. Sallallahu alaihi wasallam. Afuwun aniz zallati hatta ka annahu sawa'un alaihi man yuti'u wa man ya'si. Ai ga bayan Allah ko? In ga na faman kamara min baya, akwai shakka cikin al'amari. In gaskiya nake saboda Allah nake, Allah ya sani ko bai sani ba, zai ƙyale ni ka cutar da ni, zai baka nasara a kaina. To dukkan mu mun fuskanci duniya ne, shi yasa muke neman mutanen duniya su mara mana baya. Kuma su mara mana baya ba za mu samu abin da muke so ba, don su zama su suke bayarwa. Allah ya zama ya tsaya yana kallon kowa ke ko. Amma in Allah ke ba, kulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadikal khair. Yanzu za a tarbiyantar da mu kai wannan matsayi. Ba karantawa kaɗai ba ne ba ko fahimta mana, a'a, imanin kai kai wannan matsayi. Kaza ba ruwanka, duk wanda zai yi Allah ka sa gaba. To amma tun da ka tashi da safe ka kalli wannan, ka je ka kwashi, ka zalunci wannan, ka kai ma ka san Allah ba shi tare da kai ko? To sai ka nemi wanda za su zo suna tare da kai, ko hadu ku je kuna wahal da kanku, kuna makan ku azaba. قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا محمد بن شعيب قال حدثنا سعيد بن بشير عن قتادة عن أبي قلابة عن أبي أسماء الرحبي عن ثوبان أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يزال طائفة من أمتي على الحق منصورين، أكن قسكيا ما نصره، لا يضرهم من خالفهم حتى يأتي أمر الله عز وجل. Ba su damu ba don ka saba musu ko baka bi su ba ko baka shigo cikin su ba ko ka fita ko ka shiga ba, ba abin da ya musu zafi. Yadda wa suke nema shi ke nan buƙata ta biya. Duk wanda zai zo ya zo, wanda zai tafi ya tafi, yaddan Allah ake so.
Akan haka yanzu idan mutum ya zalunci mutum ko ya cuce shi, sai ya kau da kai ya ƙyale shi.
Sai ne?
Idan mutum ya zalunce shi ko ya cuce shi, sai ya kau da kai ya ƙyale shi kenan ba zai ɗauki mataki a kai.
An ji tambayar shi, wai in mutum ya zalunce shi ya cuce shi, shi ya kau da kai ya ƙyale shi, tambayarsa kenan. Mecece munasaban wannan tambayar da maganar da muka yi? Akwai? Akwai munasaba? Me mafarin ina ma'anan wannan tambayar?
Abin da ya sa saboda maganar da aka ce wa idan mutum ya abin nan ya dogara ga Idan mutum ya dogara ga Allah kamar yadda kai magana yanzu, ya ga kuma hadisin ya nuna kan cewa duk abin da mutum ya miƙa kansa zai zama to Allah madaukakin sarki zai.
Eh? A'a, aban wannan akwai hakkoki na bayan Allah tsakani, me ina ma'anan zuwan shari'a? Eh, to tambayar ka ce in mutum ya zalunce shi sai in ka yafe fa.
In ka yafe kai laifi? In ka ce a baka haƙƙi ka kai laifi? Aka ce in mutum ya kashe maka kai ma karama, amma ka ce wala in sabartu la huwa khairul lisabirin, la huwa khairul lisabirin, wala man ghafara wala man afa wa afa aslah kaza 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 kaza. Ina ma na wa afa aslah?
Wala man intasara ba'da zulmihi fa ulaika
Fa aula ma alayhim min sabil, wala man intasara ba'da zulmi fa ulaika ma alayhim min sabil. In ka ce a baka haƙƙi ka shikenan, in ka ce ka yafi shikenan, da a baka da ka bi haƙƙi ka da ka yafi, wanne ne yafi? Yafi ya zaka in yafi shine. Har kisan kai aka ce karama ka, amma ka ce in za ka iya kai haƙuri ka yafe mishi, ya fi maka a wajen Allah. Ai ba sati nawa muka yi magana game da zalunci? Ba mu yi magana game da zalunci ba? Ba nan ne rannan ko. La yadurru man khalafa ma ta'ti amrullahi azza wa jalla. Qala haddathana Abu Sa'id Abdullah ibn Sa'id qala haddathana Abu Khalid al-Ahmar قال سمعت مجالدا يذكر عن الشعبي عن جابر بن عبد الله قال كنا عند النبي صلى الله عليه وسلم. جابر بن عبد الله mun kasance muna zaune wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa khatta khattan wa khatta khattaini an yaminihi wa khatta khattaini an yasarihi. Haka manzo, haka Jabir ce, muna zaune wajen manzon Allah, shi manzon Allah ya ja layi haka khat, sannan ya yi su hanyoyi nan haka, ya yi su hanyoyi nan haka jikin wannan layi. Thumma wada'a yadahu ala al-khatt al-awsat, sai manzo Allah ya ɗauki hannunsa mai albarka ya sa kan zanen da yayi al-awsat wanda ke tsakiya da mai kakkiyar layi da mai kakkiyar hanya din. Qala fa qala hadha sabilullah, tafarkin Allah ke, hanyar Allah kenan mai kakkiya take. Thumma tala hadhihi al-aya wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Wannan ita ce hanya ta tafarki na mai kakkiya, mai kakkiya, mai kakki, fattabi'uhu, ku bi wannan hanya. Wala tattabi'u subula, kada ku bi hanyoyi, hanyoyi, la tattabi'u turuq, kada ku bi hanya, hanyar Allah mai kakkiya. Manzo Allah ya saki zane ɗaya biyu a dama, ɗaya biyu a hagu, ya ce wannan mai kakkiyar hanya ita ce hanyar Allah. Duk wani abu, duk wanda ya bi ta ya bi hanyar Allah, duk wanda ya bar ta ya bi wata hanya ya bi hanyar shaytan. Yace wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi, kada ku bi hanyoyi at-turuq fatafarraqa bikum, sai ta rarraba ku, ta raba ku daga hanyar Allah madaukakin sarki. Wanda yana ganin shine hanyarsa daidai, wanda yana ganin hanyarsa daidai, wanda yana ganin hanyarsa daidai, kuma duk babu daidai a ciki. Daidai shine hanyar da manzon Allah ya nuna, ya ce hanyar Allah kenan, tafarkin Allah kenan, miƙakkiyar hanya. Wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum, ko
Malam, wato wannan na gefen dama da wasu subulin kenan.
subula kenan. Ai hanya za ya hannunsa mai albarka sa miƙakkiyar hanya, sannan hanyoyi gefe da gefe. Ce to kun ga wannan hanyar Allah kenan miƙaƙƙiya, wanda ya bi ta ya tsira. In ka shige ta ba za ka kai ƙarshe ba sai cikin aljanna. Ka bi manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Duk inda manzon Allah ya shiga nan za ka shiga. Amma har kamar hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka bi hanyoyi as-subul at-turuq, shikenan za ku rabu, ba za ku taba haɗuwa ba har abada. Wannan mai kakkiya ce, to wannan ta yi haka, wannan ta yi haka, yaushe za ku hadu? In ce ni na tafi, kai ka ce ta tafi, a yi tashin hankali a kai, a zo a yi sulhu a ce kowanne ne a kan gaskiya yake. Yaushe za a ce dukkan su akan gaskiya suke? To abin da manzo Allah ya nuna ke. Manzo ina munasaban wannan hadisi da wannan babi? Ana magana ne kan me? Sunna. In ka bi sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba za ka tike ba sai inda manzo Allah ya tike. Insha Allah. In ka bar sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kai hagu ko kai dama, ka bata kenan. Ya bata kenan ko? Ya bata ko ka bata? Eh? Ya bata kenan ko ka bata? To Abu Dawud zai samu lada kenan ko shi. Rayuwa duk ana fara ta ne da sunnar ma'aiki, hadisan manzon Allah.
To shikenan sai kai ta tafiya, abubuwan ka suna kara haske. Amma sai ka biyo sai ka yi nesa da rayuwa tukun ka zo ka ga abubuwa, wani abin kuma ya zama kaka, ya ma kaka gida, ba za ka yi rabuwa da shi ba, to halaka kenan. Allah ya kiyaye. Allahumma ajina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma a'tait, wa qina wasrif anna sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walayta wa la yu'izzu man adait, tabarakta rabbana wa ta'ala, wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum.